Kun kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 31 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji manazarta kasuwannin hannun jari sun ce kuɗaɗen intanet na cryptocurrency sun tafka asarar kusan dala tiriliyan 2. A Amurka da Rasha, ƙasashen sun amince za su ci gaba da tattaunawa amma tsakanin manyan jami'an rundunoninsu. A Najeriya, hukumomi a ƙaramar hukumar Bukuyum da ke jihar Zamfara sun ce 'yan bindiga sun kai hare-hare kan wasu ƙauyuka da ke yankin a jiya Laraba, inda suka kashe mutane da dama tare da garkuwa da wasu.
Sun shiga cikin garin. Jiya sun ɗauki mutum uku, sun kashe mutum guda. Sannan sun tai garin Kurfa sun ƙone gidan wani Alhaji Abu. Yanzu halin da ake ciki suna nan cikin garin Kurfa.
To har ila yau a Najeriya, wata kotu majistare a Kano ta ɗage sauraron ƙarar mutanen da ake zargi da kashe wata matar aure da 'ya'yanta shida.
Yau yau 'yan sanda suka caje su zuwa magistrate, sannan kuma yanzu za mu duba case diary din sun ba mu shi yau, za mu duba shi a tsanaki cikin ƙaramin lokaci don mu kai case din gaban kotun da take da hurumi.
To waɗannan da ma ƙarar rahotanni na nan tafe bayan Ahmad Kabo Idris ya karanto labaran duniya.
Manazarta kasuwannin hannun jari sun ce kuɗaɗen intanet na cryptocurrency sun tafka asarar kusan dala tiriliyan 2 tun bayan kololuwar da suka kai a watan Oktoba bara. Fitaccen kuɗin nan na Bitcoin ya faɗi matuƙa tun bayan da shugaba Donald Trump ya naɗa Kevin Warsh a makon jiya a matsayin sabon shugaban babban bankin Amurka. Ana dai sa ran Warsh zai rage yawan ajiyar kadarori da babban bankin ke riƙe da su. Haka kuma farashin hannayen jari ya ci gaba da faɗuwa biyo bayan damuwar da ake da ita kan tsadar kuɗin ƙirƙirarriyar fasahar AI. Hannayen jarin kamfanin Alphabet ya samar da Google, wato wanda ya samar da Google, sun faɗi ƙwarai bayan da ya bayyana cewa yana sa ran kashe kusan dala biliyan 200 kan ayyukan fasahar AI a bana. Zauren bunƙasa tattalin arziki na duniya wato World Economic Forum da ke shirya taron shekara-shekara na shugabannin siyasa da na kasuwanci a birnin Davos na Switzerland ya ba da umarnin gudanar da bincike mai zaman kansa kan ma'amalar shugabansa kuma babban daraktan zartarwa da marigayi Jeffrey Epstein da aka samu da laifin lalata da ƙananan yara. Borge Brende ya amince cewa ya ci abinci tare da Epstein sau uku a shekarar 2018 da 2019. Sa'annan ya yi mu'amala da shi ta imel da saƙonnin waya. Brende, wanda shine tsohon ministan harkokin waje na Norway, ya ce yana maraba da binciken tare da jaddada cewa bai san komai ba game da ayyukan laifin Epstein a lokacin da suka haɗu. An bayyana cewa ambaton sunan a cikin takardun Epstein baya nufin an aikata laifi. Amurka da Rasha sun amince da ci gaba da tattaunawa tsakanin manyan jami'an rundunoninsu. Tattaunawar tsakanin sojojin ɓangaren biyu ta kasance bayan yaƙin da ya haifar da rushewar tarayyar Soviet, inda aka dakatar da ita a 2021, yayin da dangantakar Amurka da Rasha ta taɓarɓare gabanin mamayar Ukraine.
The US says high-level military-to-military dialogue between
A cewar wakilin BBC, Amurka ta ce tattaunawa tsakanin rundunonin sojin ƙasashen biyu na da muhimmanci kuma za ta sake ƙarfi tare da tabbatar da ɗorewar zaman lafiya a duniya. Fadar Kremlin ta ce Rasha za ta ci gaba da magana muddin Amurka ta mayar da martani cikin fahimta kan shawarwarin da ta gabatar game da yarjejeniyar New START kan makaman nukiliya wadda wa'adinta ya ƙare. To labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Cuba Miguel Diaz-Canel ya ce ƙasarsa a shirye take ta shiga tattaunawa da Amurka, amma ya jaddada cewa hakan dole ne ya kasance ba tare da matsin lamba ko sharuɗa ba. Shugaba Donald Trump ya ƙara ƙarfafa kalamansa kan tsibirin da 'yan gurguzu ke mulki, inda ya yi barazanar ƙaƙabawa ƙasashen da ke samarwa Cuba man fetur haraji. Yawancin man da Cuba ke samarwa na fitowa ne daga Venezuela, inda yanzu Amurka ke sa ido akan fitar da man ƙasar. A daren jiya kuma Cuba ta sake fuskantar katsewar wutar lantarki, inda ya fi shafar gabacin ƙasar da babban birnin Santiago de Cuba.
An sayar da wani katafaren zanen kafar ƙafar mutum da aka yi na fitaccen mai zanen nan Michelangelo a wani gwanjo da aka gudanar a birnin New York kan fiye da dala miliyan 23, adadin da ya zarce ƙimar da aka yi masa tun farko sau fiye da 10. Masana na ganin cewa wannan zanen, wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a baya, na daga cikin farkon zane-zanen da Michelangelo ya yi. Baya ga katafaren wani zane da ya yi na sashen ɗaya daga cikin babban cocin Sistine Chapel da ke fadar Vatican. Mai sayar da zanen, wanda ya nemi a ɓoye sunansa, ya shaidawa gidan gwanjon na Christie's cewa zanen ya kasance mallakin iyalansa tun ƙarni na 18. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Ahmad Kabo Idris. To yanzu kuma sai fagen rahotannin namu. Amurka da Iran sun ce za su gudanar da wata tattaunawa ranar Juma'a a Oman game da makaman nukiliya, yayin da shugaba Donald Trump ya gargaɗi jagoran addini Ayatollah Ali Khamenei. Kasashen biyu sun yi saɓani game da zaɓin wurin da za a zauna domin tattaunawar. Ga rahoton Amina Salu Ɗantata.
Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce za a fara taron da safiyar Juma'a a birnin Muscat, inda jami'an Amurka ma suka tabbatar da cewa a nan za a gudanar da tattaunawar. Wani jami'in diflomasiya ya musanta cewa an dakatar da tattaunawar tsakanin Tehran da Washington a hukumance, sai dai ya tabbatar da samun tsaiko a safiyar Larabar da ta gabata. Jami'an Amurka uku sun kuma tabbatar da sahihancin rahoton shafin labarai na Axios da ke cewa an sake komawa kan teburin tattaunawa da yammacin ranar ta Laraba bayan da wasu shugabannin ƙasashen Laraba suka buƙaci gwamnatin Trump da ta janye barazanar da ta yi na ficewa daga taron. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya shaidawa taron manema labarai cewa wakilin Amurka na musamman Steve Witkoff ya shirya ganawa da jami'an Iran a Turkiyya da wakilan sauran manyan ƙasashen da ke yankin. Rubio ya kuma nanata cewa domin tattaunawar ta kai ga samun wani abu mai ma'ana, ba za su iya mayar da hankali kan shirin nukiliyar Iran kaɗai ba, kamar yadda jami'an Iran suka buƙata. Dole ne su hada da wasu abubuwa kamar nau'ikan makamai masu linzami da ɗaukar nauyin ƙungiyoyin 'yan ta'adda a faɗin yankin da shirin sunan nukiliya da kuma yadda suke tafiyar da al'ummar ƙasar su. Iran ta dage cewa shirinta na sarrafa uranium na zaman lafiya ne, kuma ta musanta cewa tana neman ƙera makaman nukiliya.
Rahoton Amina Salu Ɗantata. Za mu je Najeriya. Hedikwatar tsaron Najeriya ta musanta raɗe-raɗin da ake game da kasancewar sojin Amurka a ƙasar. Tana mai cewa haɗin gwiwar tsaro da Washington na nan daram kamar yadda aka tsara cikin gaskiya da mutunci tare kuma da la'akari da 'yancin Najeriya. Ta nanata cewa za ta ci gaba da karewa tare da mutunta 'yancin ƙasar a duk wani aikin haɗin gwiwa da wata ƙasa. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A cikin wata sanarwa da hedkwatar tsaron Najeriya ta wallafa a shafinta na X, ta ce rahotannin da kafofin yada labarai suka rawaito a baya-bayan nan game da sojojin Amurka da aka tura zuwa ƙasar sun yi wa alakar da ke tsakanin ƙasashen biyu mummunar fassara, musamman kan batutuwan da suka shafi aiki tare da mara wa juna baya. A cewar hedkwatar tsaron, haɗin gwiwar da ke tsakanin ƙasashen biyu ya shafi ba da horon soja da musayar bayanan sirri da ba da tallafin kayan aiki da kuma tattaunawa da juna akan yadda ƙasar za ta shawo kan matsalar 'yan bindiga da sauran matsalolin tsaro. Ta kuma ƙara da cewa dukkanin ayyukan an yi su ne bisa la'akari da manufofin ƙasashen biyu da kuma tanade-tanaden kundin tsarin mulkin Najeriya. Tun farko ministan tsaron Najeriya General Christopher Musa mai ritaya ya shaida BBC cewa wata ƙaramar tawagar sojan Amurka ta soma aiki a cikin ƙasar. Ya ce sojojin za su taimaka wa Najeriya wajen samar da horo ga sojojin ƙasar, ko da yake bai ƙarin haske akan adadinsu ba da kuma tsawon kwanakin da za su yi a cikin ƙasar. A ɗayan ɓangaren, babban kwamandan rundunar sojan Amurka a Afirka, wato AFRICOM, General Dagvin Anderson, ya ce ƙasarsa ta tura da sojojinta ne bisa buƙatar da Najeriya ta gabatar mata. Kuma taimakawa ƙasar da bayanan sirri shine abin da sojojin za su fi ba fifiko. Hedkwatar tsaron Najeriya dai ta ce za ta ci gaba da kare martabar yankunan ƙasar yayin da take aiki da abin da ta kira amintattun abokan aiki.
Domin ƙarfafa tsaro a cikin ƙasar. Najeriya dai da Amurka sun shafe tsawon shekaru suna aiki tare akan batutuwan da suka shafi tsaro. Ayyukan haɗin gwiwa tsakaninsu ya haɗa da samar da horo kan yaƙi da ta'addanci da musayar bayanan sirri da kuma shugabanci, wanda galibi ke gudana ƙarƙashin jagorancin rundunar sojin Amurka a Afirka, wato AFRICOM.
Rahoton Raliya Zubairu. To har ila yau muna Najeriya. Hukumomi a ƙaramar hukumar Bukuyum da ke jihar Zamfara sun ce 'yan bindiga sun kai hare-hare kan wasu ƙauyuka da ke yankin a jiya Laraba, inda suka kashe mutane fiye da 10 tare da garkuwa da wasu. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar dai sun kai hari ne kan ƙauyen Yashi. Haka kazalika sun fatattaki al'ummomin ƙauyuka kusan shida tare da kafa sansani a ƙauyen Kurfa. Sun kuma kai hari kan wasu 'yan kasuwa daga ƙauyen Kyaram da ke dawowa daga kasuwar Maga. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Bayanai da na tattaro sun bayyana cewa maharan sun kai hari ne a garin Yashi da misalin ƙarfe 10 na daren jiya Laraba. Wani mazaunin garin da ya buƙaci a sakaya sunansa ya yi min ƙarin bayani.
'Yan bandit sun shiga cikin garin. Jiya sun ɗauki mutum uku sun kashe mutum guda. Sannan sun tai garin Kurfa sun ƙone gidan wani Alhaji Abu. Yanzu halin da ake ciki suna nan cikin garin Kurfa. Sannan garuruwan mutum daga Ruwan Rana, Gasa Hula, Kurfa, Mai Zago, Dogaye, Yashi, Yashin Makera, Tungar Duci, duk mutanen su sun wace ke babu kowa cikin garin nan.
To garin da kace suna nan yanzu haka, kamar suna nan suna ayyukan ta'addancin ko kuma dai sun samu wuri sun zauna a nan din ne?
Suna nan cikin garin yanzu, suna nan cikin garin Kurfa.
E to kamar suna mene kenan, al'ummar suna nan a yankin ko kuma dai ba kowa?
Al'umma babu kowa, an bar musu gari babu kowa sai wanda sun kaga dama suka yi.
To kamar jami'an tsaro sun san da hakan abubuwan da ke faruwa?
To gaskiya jami'an tsaro ba su da labarin abin da ake ciki yanzu. Don ban mu ba ga hilin tsayawa mu kira wani jami'in tsaro ba. Muna da matsalar network can Yashin.
To kamar an san su wane ne kuma daga inda suke fitowa?
E to inda suka fitowa dai nan suka fitowa dajin Gwashi, ƙasar Gando. Su biyo nan hanyar wata hanya da aka ce ma gona ɗan sarki.
Shugaban ƙaramar hukumar Bukuyum Alhaji Umar Faruk ya tabbatar da hare-haren da 'yan bindigar ke kaiwa ƙauyukan yankin, inda ya ce a yanzu haka suna cin karensu babu babbaka saboda ƙarancin jami'an tsaro.
Mafi yawancin ƙauyukan da a ƙasar Bukuyum ko ina 'yan bindigar nan suna tafiya suna yawon su freely, babu wani challenging. Duk inda sun ga dama shiga suke. Ina mai tabbata miki duk inda sun ga dama da sun ci ga inda za su tafiya tafiya za su yi kuma su yi abin da suke yi su tafiya su, babu abin da muke yi musu. Muna cikin halin ha'ula'i.
Kamar babu jami'an tsaro a yankin ne ga baki ɗaya ko kuwa?
Akwai jami'an tsaro, amma ina mai tabbata miki mutanen nan suna da makaman da jami'an tsaron da a wurin nan ba su su.
Ya kuma tabbatar tare da yin ƙarin bayani game da harin da aka kai wa 'yan kasuwan Kyaram.
Jiya bayan sun mutanen Kyaram da Ruwan Kura sun je cin kasuwar Gadar Zaima. Dama normally abin da suke yi duk sati za su yi haɗa kamar mashin 50 su je tare su dawo tare. Unfortunately jiya sun dawo sai a shi ɓarayin sun kwanta musu. Suna tahowa kawai su sun ka buɗe musu ainihin wuta. A hakikanin wayanda aka kashe mutum 10 aka kashe, wanda ba a yi awa ɗaya ba da ƙari jana'izar su. Yau da safe an ka je an ka nemi gawawwakin su a cikin daji. Sannan har yanzu ba a ga mutum huɗu ba, su huɗu ɗin ana sa ran su sun je da su.
Jihar Zamfara dai na ɗaya daga cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da matsalar 'yan bindiga. Ko a shekarar da ta gabata, ɗan majalisar da ke wakiltar Bukuyum ta Kudu ya yi ikirarin cewa kusan kashi 70 na mazaɓun da yake wakilta na ƙarƙashin ikon 'yan bindigar. Aisha Aliyu Jafar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, kuna tare da sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron shirin kai tsaye ta intanet a bbchausa.com. To gaba cikin shirin muna tafi da labarin wasanni, za mu sake komawa Najeriya. A jihar Kano wata kotun majistaret da ta ɗage sauraron karar mutanen nan da ake zargi da kisan wata matar aure da 'ya'yanta shida. A yau ne aka gurfanar da Umar Auwalu wanda ya amsa laifin aikata kisan kai da wasu mutum biyu da ake tuhumarsa. Al'ummar Kano da ma sassan Najeriya sun girgiza kan kisan da aka yi wa matar da 'ya'yanta shida. Ga rahoton Zaharaddin Lawan.
An gurfanar da mutanen uku ne a gaban kotun magistrate mai lamba 2 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Awal Yusuf, inda aka karanta musu tuhume-tuhumen da suka hada da kisan kai da fashi da makami da cinna wuta. Waɗanda ake zargin sun hada da Umar Awal da Yakubu Ɗayyabu sai kuma Isyaku Yakub. Jami'an 'yan sanda ne suka fara gabatar da su a gaban kotun, sannan daga bisani babban lauyan gwamnatin Kano kuma kwamishinan shari'a Abdulkarim Kabiru Maude San ya karɓi ragamar gabatar da karar.
To, kamar yadda ka gani yanzu, kamar remand proceeding muka yi yau yau 'yan sanda suka caje su zuwa magistrate, muka zo muka yi taking over din shi wannan proceeding din based on section 308 of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. Muka yi taking over, sannan kuma yanzu za mu duba case diary din, sun ba mu shi yau. Muna kyautata zaton insha Allah za mu duba shi a tsanaki cikin ƙaramin lokaci don mu kai case din gaban kotun da take da hurumi, High Court kenan insha Allah. Kowanne lauya ƙwararre ne, ba ma doubting din competency na kowanne lauya, amma saboda interest wanda yake attached to wannan case din da kuma public sympathy da makamancin irin waɗannan abubuwan da shi yasa muka tattaro muka taho mai rubdugu, domin an ce hannu ɗaya ya fi biyu, hannu uku ya fi biyu, hannu huɗu ya fi uku. So muka tattara duka irin experience da muke da shi, insha Allah za mu samu abin da ake buƙata da yardar Allah insha Allah.
Duk da kasancewar waɗanda ake zargin sun amsa laifin da ake tuhumar su a gaban kotun, amma lauyansu barista AS Tunkuyau ya ce za su koma su yi nazarin kundin shari'ar tukunna.
Mun yi roko na a ba mu takardu na kundin bincike domin mu nazari. Kawo yanzu ina ganin ba za mu iya cewa komai ba har sai bayan mun karɓi kundin bincike mun yi nazari. Kuma doka ce tana cewa duk a lokacin da ake tuhumar mutane da manya-manyan laifuffuka irin waɗannan, wannan shari'ar ba ta kammaluwa har sai an samu wani lauya ya tsaya wa ɓangaren waɗanda ake tuhuma. Saboda haka muna tsaya musu ne ba wai domin kada a tabbatar da adalci ba, a'a, domin tsarin da doka ta tsara domin cimma adalcin a tabbatar da an kiyaye shi kuma ba a samu birji ba.
Kotun magistrate ɗin dai ta bayar da umarnin ci gaba da tsare waɗanda ake zargin a gidan yari, inda kuma ta saka ranar 11 ga watan gobe na Maris 2026 don ci gaba da sauraron karar. Sannan kuma daga nan ne ake sa ran sanar da ranar da za a gurfanar da su a gaban babbar kotun jihar Kano wadda take da hurumin sauraron irin wannan ƙara. Ba wannan ne karin farko da aka samu mummunan kisan gilla da ya tayar da hankalin al'umma ba. A lokuta da dama da suka gabata a riƙa samun labaran yadda ake yi wa mutane kisan gilla a jihar Kano da ke zama cibiyar harkokin kasuwancin arewacin Najeriya. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To daga batun kisan kai a jihar Kano za mu je Filato, inda hukumomin lafiya a jihar suka tabbatar da mutuwar mutane uku sakamakon kamuwa da cutar zazzaɓin lasa. Ma'aikatar lafiya ta Filato ta kuma bayyana cewar jami'anta na aikin sanya ido tare da wayarwa da al'umma a yankunan da abin ya shafa da kuma cibiyoyin kiwon lafiya. Dr. Nicholas Bamlong shine kwamishinan lafiya na jihar Filato, ya yi min ƙarin haske ta wayar tarho kamar haka.
Akwai likita ɗaya wanda ta kula da wata matan da ta haihu a asibiti, ta yi mata aiki. So matan ta bi ta yi zazzaɓi har ta zo ta rasu. Sai can kuma sai ita likitan da ta duba ta ɗin, sai ita ma ta sauka da cutan. Da aka yi gwadi sai an gan a cikin lasa ne. Idan lokacin magani babu, gwamnati dama ba su tura mana magani ba, amma shi gwamnan Plateau, Barista Caleb Manasseh Mutfwang, ya taimaka ya ba da kuɗi, mun je mun siya magani mun kai, an ba ta magunguna har na kwanaki, amma kuma ta zo ta rasu. Yanzu haka kuma akwai wani likitan da yana nan a asibitin jami'ar Jos, wato Jos University Teaching Hospital. Shi nashi ba confirm ko ba, don test na result nashi bai fita ko ba. Amma shi ma ya sauka da zazzaɓi, amma ana kan bashi magunguna a yanzu haka. Kamin shekaran can ya kare mun samu wasu daga Kwamfan. Akwai a Shandam, akwai a Wase wanda su suspected, amma na Kwamfan guda biyu a ciki wanda aka tabbatar da su.
Mutane nawa ne suka mutu ya zuwa yanzu?
Dr. Salome, ba wanda ya rasu kuma ko ba. Akwai wanda kuma muna kiran su contact. So muna monitoring nasu, an ɗauka jinin su a gwada a san ko akwai wani da zai saukar da cutan da sauri-sauri. Akwai wani kuma muna ba su magani domin gan Da suna kwana tare ko kuma su ne suna kula. Even though ba su yi ciwo ba, amma ba mu san ko me zai faru ba.
Mutane nawa ne suka mutu zuwa yanzu?
Uku.
Wane matakai kuke bi wajen daƙile cutar da hana bazuwarta tsakanin al'umma, musamman na karkara?
Eh, yanzu dai muna ƙoƙari mu waƙar da kan mutane a kankara. Muna son mu yi duk a rediyo, a television, a kuma mu dinga muna tafiya muna gaya ma mutanen akwai wanda suna yawo za su dinga dan waƙar da kan mutane a asibitoci da sauransu. Don yanzu kin san lokacin da lasa zai yawa kenan. Saboda me yanzu ne mutane suna shanye su kayan abinci a waje. Kuma su berayen da su ne suna ɗauka wannan cutan za su bi kai su yi fitsari a kai, mutane su sake su je su ci. Beraye kuma suna fita daga daji in an ƙone ai kone-kone a daji sai su dawo gidaje. To kuma wannan cutan kan beraye ne suna kawo wannan cutan. So shi yasa ana gaya ma mutane su yi hankali yadda za su shanye kayan gonansu a waje, kuma in za ka dafa abinci a dafa shi da kyau, kuma a kula da tsafta da muhalli, a yi shara da kyau.
Menene alamomin kamuwa da zazzaɓin lasa?
Alamomin shine zazzaɓi, ciwon jiki, wasu ma za su sa har suna tari, wasu ciwon ciki, ciwo barkatai. Alaman shine zaki ga mutum jini na fita ko a baki ko a hanci ko a wurin fitsari. To ya nuna cewa akwai damuwa kenan. Har yana taba koda shine zaki ga yana wahalan treatment don ya yi sanani kenan. In mutum yana fara yin zazzaɓi ko kaɗan ne a je asibiti a duba. Amma kuma mun da muna aiki asibiti ba wuya mun ne ma muna kamu da shi. Saboda haka duk wanda ya zo asibiti, masu ma'aikatan asibiti su masu kula, shine zai sa ba za su samu wannan cutan ba.
Dr. Nicholas Bamlong, kwamishinan lafiya na jihar Filato. To daga Najeriya za mu je makociyarta jamhuriyar Nijar. Ƙungiyoyin fararen hula a Nijar sun koka game da hauhawar farashin kayan masarufi musamman na abinci a kasuwannin ƙasar. Sun kuma sanar da cewa suna da fargaba kan lamarin ganin ana tunkarar lokacin azumin watan Ramadan, lokacin da ake buƙatar yawancin irin waɗannan kaya. Ga rahoton Abdu Halilu.
Zuwa yanzu dai yawancin kayan amfani na yau da kullum ne ake kokawa da cewa farashinsu ya yi tashin goron zabo a kasuwanni. To kowane irin kayayyaki ne farashin nasu ya haura? Tambayar da na Hajiya Aishatu Magaji, wata da ke zaune a unguwar Riyadh da ke babban birnin Yamai na ƙasar ta jamhuriyar Nijar.
Yanzu abin da ke tsada a kasuwa 'yan Makka.
To kamar me yasa take tsada haka?
Sai maka dai abin da yasa ake tsada da yanzu dai ba lokacin damana ne ba. Ba lokacin damana ne ba ke sa. Ma yanzu ban sani ba yanzu da azumi yake nan ta he kuma ya ƙara tsada tun ka san wanda harkar yake. Sai ka gani yanzu cikin azumi ne kaya suke tsada. Yanzu ko suna arha, yanzu da azumi ya kama sai ka tsada za duk abin da ka ga yana da arha. Yanzu da azumi ya saka sai tsada ne. Kamar da lemun tsamin da in ka ce ka sai shi sai ka yi fama. Ki ka gama sake hankali tsada. Ɗan abin da zaka siya na dala 20 yanzu kai azumi ya zaka to kana so shi haɗari. Har ma ya hima. Salatin da mu a nan ya mai salati ma fa mu nan salati ma tsada yake ma. Salati kana iya zuwa wani wuri ka ce a baka salatin dala 40 a ce babu. Na ɗari ma sai an jiƙa maka shi sai dan gaban ka ya faɗi. Sukarin gama tsada yake. To ya kamata dai a yi magana a jawo hankali a yi wa'azi sosai ma. Tun da yanzu lokacin azumi ke lokaci ne wanda za a neman lada. Lokaci ne wanda za a kawo sauƙi. Kenan haka ka sauƙi shi talaka tun da shi wanga harka ga in ana tsada ga talaka ga wahala.
Daga nata ɓangare Hajiya Zulaimati ga abin da take cewa game da tashin farashin na kayayyakin masarufi.
Zogala ita ke tsadan nan na a wajen mu, amma nan kayan da ya kin dai ɗanye ɗanye nan su lafiya launi, alhamdulillah mun gode. Amma ga azumi tsare suke yi.
To gashi kuma yanzu ana lokaci wanda azumi na kuratawa.
Eh, haɗa gaba akwai son azumi ba komi tsare ne, babu dala da ba kuɗi ga azumi da ya zo kuma.
To me kuke ga ya kamata a ce an yi?
A wannan abin da ne a dai kamata a sanya mai kuma a ja hankalin mutane masu saidawa kuma wajen su a yi ta addu'a a rage tsarar da ake yi.
Kamar ku wajen ku zogale ne kawai ke tsada haka?
Zogale da ke tsadar haka nan, amma tomati bai da tsadar nan, karatu ma bai da tsadar nan.
Kamar wajen kayan abinci haka, kamar wani shinkafa da sauran kayayyaki na abinci fa?
A shinkafa yanzu an rage, kan an rage ba su da tsadar nan, an rage mai kinyin kayan na duk an rage su, fifir ma an rage, azumi ne wannan dai da a hankali da in yayi.
To sai dai a daidai wannan lokaci da jama'a ke da ɗumbin fargaba game da yadda farashi na wasu kayayyaki ke hauhawa a kasuwanni.
Daga nata ɓangare, ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙasa a jamhuriyar Nijar ta sanar da cewa ta rage farashin lokacin dukkan kayayyakin masarufi albarkacin wannan wata na azumin Ramadana.
To a gaishe da Abdu Halilu. Daga jamhuriyar Nijar za mu je Majalisar Ɗinkin Duniya, inda babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na majalisar Volker Turk ya kira da a samar da kuɗaɗe, yana mai gargaɗin cewa kuɗaɗen da masu bada taimako suka rage ya sa hukumarsa ta yi matuƙar rage ayyukanta a sassan duniya. Mr. Turk ya nemi tallafin dala miliyan 400 wanda ya yi ƙasa da abin da ya nema a bara, bayan Amurka da wasu ƙasashe sun rage tallafin da suke ba hukumar. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Volker Turk ya gargaɗi ƙasashen duniya akan halin da ake ciki game da binciken laifukan cin zarafin bil'adama. A cewarsa, ofishinsa na fuskantar matsanancin ƙarancin kuɗi wanda ke kawo cikas ga ayyukan na ceton rayuka. Mr. Turk ya faɗa wa jami'an diplomasiya a hedkwatar hukumar da ke Geneva cewa suna gabatar da bayanai masu sahihanci akan laifukan cin zarafi a daidai lokacin da ake yada labaran ƙarya da masu ƙoƙarin hana fitar da bayanai masu muhimmanci. Ya ce hukumarsa ita ce take ba waɗanda aka ci zarafinsu damar magana da kuma masu fafutukar kare hakkin bil'adama. Sai dai ya ce wannan koma baya na rashin kuɗi zai sa masu mulkin kama karya da ƙungiyoyin 'yan ta'adda su ci gaba da cin karensu babu babbaka. Tun a bara ne hukumar ta soma fuskantar matsala, inda kasafin kuɗinta na wancan lokaci ya kai dala miliyan 264, sai dai dala miliyan 191 ne kaɗai suka samu. Hukumar ta kuma nemi tallafin dala miliyan 500 daga ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki, amma fiye da dala 250 ne kaɗai ta samu. Hukumar ta kuma rasa ma'aikata 300 daga cikin 2,000 da ke mata aiki a bara. Kuma wannan ya sa ta rufe ofishinta a wasu ƙasashen duniya 17. Haka kuma rashin kuɗi ya sa hukumar ta rage ayyukanta da kashi 60 cikin 100 a ƙasar Myanmar, kuma binciken da take yi kan laifukan cin zarafin bil'adama a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo zai iya fuskantar tsaiko sakamakon rashin kuɗi.
To a gaishe da Raliya Zubairu, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Hukumar ƙwallon gaba ta Turai UEFA ta dakatar da Rodrigo na Real Madrid wasa biyu a Champions League saboda rashin da a karawa da Benfica ta doke ƙungiyar Spaniya 4-2 a wasan ƙarshe a cikin rukuni. Za a sake fafata tsakanin Benfica da Real Madrid gida da waje a wasan cike gurbin shiga gasar zakarun Turai zagayen 'yan 16. Tsohon dan wasa Arsenal da Liverpool Alex Oxlade-Chamberlain na dab da koma buga babbar gasar ta ta Scotland a Celtic. Mai shekara 32 ya kasance bai da wata ƙungiya tun bayan da ya bar Besiktas ta Turkiya a watan Agusta. Tun daga lokacin ya koma atisaye a Arsenal wadda yawa wasa kusan 200 a kaka shida da ya a Emirates. Kocin Celtic Martin O'Neill ya tabbatar da son ɗaukan Oxlade Chamberlain a wannan makon, kuma ya ce yana ganin zai ba su gagarumar gudunmawa a ƙungiyar. Celtic ta tuntuɓi hukumar gasar ƙwallon ƙafa ta Scotland domin tambayar ko an bi dukkan matakan da suka dace kafin ɗage wasansu da Aberdeen. An soke karawar da ya kamata a yi da ƙarfe 4 da minti 20 na yammaci a jiya Laraba, ƙasa da awa 4 kafin a fara fafatawar. Aberdeen ce ta tuntuɓi hukumar gasar da misalin ƙarfe 1:30 na rana da yin ƙorafi kan yadda ruwa ke taruwa a bakin raga. Daga na aka ɗage fafatawar bayan da mahukunta suka duba filin da ƙarfe 4 na yammaci. Hukumar gasar Olympic ta duniya na fatan cewa bikin buɗe gasar ta hunturu da za a yi Milano Cortina a gobe Juma'a ba za a ci karo da tsaiko ko yin ihu ko kyamar Amurka ba. Kuma suna fatan za ta zama bikin nuna girmamawa ga 'yan wasa da gasarsa daban-daban na duniya. Ana sa ran mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance da sakataren harkokin waje Marco Rubio za su halarci bikin da za a gudanar a filin wasa na San Siro a Italiya. Daga ƙarshe, Emma Raducanu ta kai dab da ƙarshe a gasar Transylvania Open bayan da ta doke Maja Chwalinska a ɗazun nan, wadda take matakin farko a tennis a Birtaniya. Ta yi nasara a zangon farko cikin minti na 25.
To a gaishe da Muhammad Abdu da labarin wasanni. Kuma da haka shirin ya zo ƙarshe a wannan lokaci, a madadin Raliya Zubairu da ta shirya shirin, sai Fatawul Muhammad da ya sada mu da ku kai tsaye, Zulaiha Abubakar ke cewa sai da safen ku daga sashen Hausa na BBC.